Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 348. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko da mu tattauna akai shine juya baya da ƙasashen Turawan Yamma suka fara wa Netanyahu, inda hakan ya jefa shi a cikin tsaka mai wuya idan da gaske suke. Na yi wannan tokaciyar ne saboda munaficin da aka saba ji yau da kullum. Domin ku a cikin wannan shiri za mu ji yadda hukumomi na tarayyar Turai wasu daga cikinsu suka fara yin zazzaɓan martani da nuna ƙin amincewarsu game da abin da Isra'ila take yi, suna kwatanta hakan da abin kyama. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wato batun tsagaita wuta wanda aka ce wato an cimma, sai dai akwai wata a ƙasa, akwai ainihin wato lauje cikin naɗi game da cimma yarjejeniya daidai da yadda rahotannin suka ci karo da juna. Muhimmin abu na uku shine wasu nasarori da mayaƙan Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙin, wanda ya haɗa da halaka sojojin Isra'ila a lokaci guda a cikin yaƙin su da gwamnatinsu da mayaƙan Falasɗinawa. Waɗannan su ne muhimman abun da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da har-haren da sojojin Isra'ila suke kaiwa akan Gaza, kamar yadda shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce, har-haren da Isra'ila ke kaiwa a Gaza kan farin hula da kayayyakin more rayuwa da suka hada da makarantun da 'yan gudun hijira suke fakewa abin kyama ne. Tilas ne Isra'ila ta ba da hanya a shigar da kayayyakin agaji ga al'ummar Falasɗinawa daidai da yadda dokokin jin kai suka tanada. A cewar ta, a koda yaushe Tarayyar Turai na goyon bayan 'yancin Isra'ila, haka zalika na goyon bayan Isra'ila ta kare kanta. Amma kuma nuna fin ƙarfi akan farin hula abu ne da bai dace ba kwata-kwata, wanda ba shi da wata hujja kuma dogara a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. Haka zalika babban jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Volker Turk yana cewa har-haren da sojojin Isra'ila suke kawo a zirin Gaza ba shi da wata madogara a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun da aka nakalto daga jagoran tarayyar Turai, banda masu da wasunsu. Haka zalika wasu daga cikin ƙasashen Turai manya-manyan su sun fito sun nuna rashin goyon bayan su game da abin da Isra'ila take aikata, cewa abu ne da ba za a sa masa ido ba. Wasu ma na cewa yin Allah wadai kaɗai ba zai wadatar ba, dole ne mu wani motsi mu tashi domin ganin mun kame hannayen Isra'ila daga aikata abin da take na kisan kiyashi ga al'ummar Falasɗinawa. Sai masu kallo, Allah muku rahama, wannan bulala ce mai zafi da mari mai zafi Netanyahu ya karɓa daga wajen wasu cikin hukumomin tarayyar Turai da wasu daga cikin jagorori na ƙasashen Turai. Haka zalika idan muka duba yadda ƙasashe da dama sama da 100 a yanzu, kusan sun doshi ƙasashe 150 sun nufaci haka yanzu, suna ci gaba da mara baya ga ƙasar Falasɗinu, sun amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa. Wannan shi ma abu ne da ba zai wa haramtacce ƙasar Isra'ila daɗi ba, abu ne da yake tabbatar da cewa ko ta yadda ko ta ƙi, ƙasashen duniya wanda sun haɗa da ƙasashen Turai masu yawa sun tashi haikan sun ɗauko hanyar kafa ƙasar Falasɗinu. Abin tambaya a nan shine, me yasa tun farko Netanyahu ya da two state solution, a raba Falasɗinu, a tabbatar da Falasɗinu a matsayin ƙasa daga Isra'ila, a janye mamayar Isra'ila? Amsar a fili take, shine Isra'ila ba za ta taɓa yadda a ba su 'yancin gashin kai ba, domin ba su 'yancin gashin kai shine zai sa mamayar ta zo ƙarshe, ita kuma tana so ta ci gaba da mamayar su har abadan abada. Na biyu, ba su 'yancin gashin kai su zama ƙasa mai zaman kanta ba zai yiwu ba a bisa yadda tsare-tsaren wato su Falasɗinawa ya nuna da yadda su Larabawa da ma adalci yake kira. Tilas ne a ba su gabashin Ƙudus a matsayin babban birnin su, wanda a nan ne masallacin Aqsa yake, wanda wannan masallaci shine kusan mace jigo na faɗan Falasɗinawa da Yahudawa, domin mamayar ƙasar su da garuruwan su ba shi fi musu ciwo ba, ƙwace birnin Ƙudus shine mafi girman abin da ya fi musu ciwo, ko ƙwace masallacin Aqsa. Wani abin takaici wanda ya sa kuka ya tashi hankalin duk mai imani. A yau ne Netanyahu ya saki wani takaitaccen bidiyo, wanda a cikin bidiyon aka gan shi a cikin wani gidan ƙasa inda yake kirarin cewa duk gidan ƙasa ne mai tsayi wanda suka gina a ƙarƙashin masallacin Aqsa. Har ma yana ikirarin cewa nan ne gurin da kakannin kakannin kakanninmu suka shigo, suka yi kaza a wajen, suka yi aikata kaza da kaza a wajen. Yana dai alfahari da takama da cewa ga sun shigo waje wani guri da suke suna wajen Annabi Dawud alaihi salam, suna ikirarin akwai kabarin Annabi Dawud a wajen. Duka wannan yana nuna maka cewa Isra'ila ba ta son a ba da masallaci Aqsa ga musulmai.
Kuma ba zai yiwu a karɓe shi ta irin hanyar da ake zaton za a iya karɓarsa ba. Ko da an ce an yi hallu daulatai ne, an yi two state solution, to matsalar ɗaya ce, shine su Turawan yamma ɗin ba zai yiwu ba, abu ne mai matuƙar wahala su ce masallacin Aqsa yana hannun Falasɗinawa. Ta iya wa in an yi za a mai da tsarin ne yadda yake bayan wato ta taɓar da aka yi 1967. Bayan wannan ƙarshe dai aka zo aka ce an wato an ware, me zan ce, wato ga Falasɗinu ga Isra'ila, gabashin Ƙudus kuma musamman masallacin Aqsa yana ƙarƙashin ikon wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Wataƙila abin da za su iya yi ƙara yi kenan, wanda ƙarshen sa dai shine masallacin zai ƙara koma hannun Falasɗinawa. Da haka kuɓutar masallacin Aqsa daga hannunsu ta hanyar diflomasiyya da siyasar Turawa abu ne mai matuƙar wahala, wataƙila sai ta hanya irin wacce wato ta dokoki na tsare-tsaren addini suka tanada ta hanyar gwagwarmaya ta addinin Musulunci. Amma ta irin wannan salon ba shakka yaudara ce za ta yi ta shiga, abubuwa ne za su yi ta faruwa. Dole ne duk masu imani za su ji ciwo ganin yadda Netanyahu ya shiga cikin wato ƙasan wannan masallaci, wanda tun daga sanda suka fara gina wannan ramin gidan ƙasa, in ban manta ba da jimawa na taɓa jin Sheikh Ja'far Mahmud Adam dab da zai rasu, na halarci masallacinsa, na ji huɗubar Juma'a. A wannan lokaci malam ya huɗuba, ina katan bayan wannan huɗuba da kankanan 'yan satuttuka aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam. In ba haka ba to 'yan watanni na dai manta, ba zan iya tuna komai ba. Malam Ja'far ya yi magana akan yadda Yahudawa suka zo suke ƙoƙarin tone ƙasan wato masallaci a kusa, suna ƙoƙarin wai za su gina, za su kai ga kabarin Annabi Dawud da ke ƙarƙashin gurin. To ƙarshe dai sun gina wannan ramin gidan ƙasa kuma suna kambama wajen, suna girma wajen kamar da kake gani. In ma da akwai shi a baya, to dai suna so su taso da shi ne su sake dawo da abin da aka ɓoye tun a baya. Almuhim, wato Isra'ila tana matuƙar son ta ci gaba da mamayar Gabas ta Tsakiya, ta ci gaba da mamayar Kudus, ko da ku an ce za a raba ƙasar Falasɗinu. Shi yasa Isra'ila ba za ta taɓa amincewa. Haka zalika kafa ƙasar Falasɗinu na nufin wato su tanadi dukkan makamai da kowace ƙasa take tanada, su yi dukkan wani shiri wanda na nufin idan Isra'ila ta ce za ta yi mamaya, to za su gwabza yaƙi kenan. Abin da ya faru tsakanin Pakistan da India shine zai wakana tsakaninsu da Falastinawa. To wannan abin shine Isra'ila ba ta so, take hasada, shi yasa ta ƙi yadda, ta ƙi amincewa. To yanzu dai gashi Turawan yamma waɗanda suke mara musu baya ga irin yadda ta kaya tsakaninsu da su. Wani abin sha'awa ma har ana cewa tsakanin Netanyahu da Trump, da Netanyahu da Donald Trump an samu faɗa-faɗan magana cikin wato kakkausan murya. Duk da yake wannan duka ana iya kallon shi a matsayin siyasa da yaudara, domin Amurka ita ce tushen komai, idan ta so tana iya dakatar da wannan yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da yasa na ce haka ko shine Netanyahu ya faɗa, yana cewa suna so ne su kawo ƙarshen ƙiyayyar da wato Hamas suke wa Tarayyar Turai da Amurka. Wannan yaudara ce da siyasa. Kamar da ziyarar da ya kai Oval Office, Netanyahu ya maganganu na kambamawa ga Amurka, ya yabi Trump, ya faɗi wasu abubuwa kamar yana nuna irin kamar waɗannan Falasɗinawa ba sa darata shi kaza da kaza da kaza, ba sa darata Amurka. Duk yaudara ce wato wacce a zahiri zaka ga su Turawan suna shiryawa kawai don su siyasantar da hankalin mutane, su wofintar da hankalin mutane. Wallahu ta'ala alam. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine batun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ainihin mayaƙan Falasɗinawa. Wasu rahotanni musamman daga Al Jazeera na cewa Hamas sun amince da shawarar da Amurka ta bata game da tsagaita wuta, akan cewa za a tsagaita wuta na wucin gadi kimanin kwanaki 60 bisa sharaɗin za a saki fursunoni mutum 10. Haka waɗannan rahotanni suka zo, sai dai Al Jazeera da kanta ta nakalto cewa ainihin wato Isra'ila ta musanta wannan rahoto, kamar yadda Amurka da kanta ta musanta wannan rahoto cewa babu wata tattaunawa da aka cimma mai kama da haka. Kamar da Isra'ila ɗin ta ce ba wani jami'in na Isra'ila da zai amince da wannan sharaɗin. Haka waɗannan rahotanni masu cin karo da juna suka fito duka daga Al Jazeera cewa Hamas ta amince, Isra'ila kuma ta musanta. Ba shakka duk wanda ya duba tsarin Hamas a tun a baya, in ba su sauta suka yi ba, ba su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi ba, sun dai yadda za a tsagaita wuta ne har abada, mana a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da haka wannan rahoto yana buƙatar menene tabbas game da wannan amincewa. Shin Amurka ta ba da shawarar, Hamas ɗin ta ƙi amincewa, shi yasa su kuma dan gudun kada rahoto ya fito daga Hamas suka juya abin suka ce ba su rahoton ma bai inganta ba, ko kuwa Hamas ɗin ta amince da wannan shawarar bayan an bata, ƙarshe Turawan suka yaudara suka canja?
Amma mai wahala ne Hamas su amince da wannan bayan ya akan shi aka kashe magabatansu, kuma akai suke jajircewa cewa ba za su canja ra'ayinsu ba na tsagaita wuta na wucin gadi, sai dai a tsagaita wuta tsagaitawa ta dindindin. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi batu na uku, shine wasu nasarori da mayaƙan Falasɗina suka sanar sun samu akan sojojin Isra'ila, haɗa da kashe sojojin Isra'ila kimanin mutum 10 a cikin wani hari na musamman da suka kai musu. Kafafen yaɗa labaran Hamas sun sanar da yanda dakarun Falasɗinawa suka buɗe wuta akan wasu tankokin yaƙi Isra'ila, sai da hakan ya bayi ga ƙone ɗaya daga cikin waɗannan tankoki ƙurmus. Wannan ya faru a ranar 24 ga watan Mayu shekara ta 2025, ma'ana hakan ya faru kwanaki 2 da suka gabata. Kamar da suka wallafa, suka ce bayan dawar wato mayakansu daga fagen dama a fagen daga, mayakansu sun tabbatar da kai hari akan tankokin yaƙi na 'yan Sihiyoniya guda biyu ta hanyar kai farmaki akan su da makami masu linzami na yasan mai lamba 105, wanda hakan ya bai ga bankawa ɗaya daga cikin waɗannan tankokin yaƙi wuta a yankin Aslan da ke Baitu Lahiya da ke arewacin zirin Gaza. To yan masu kallo, Allah muku rahama, irin wannan harin baya rabuwa da bidiyo. Za ku ce na faɗa muku za su fito da bidiyon, zai wahala haka ba su fito da shi ba, ko ba daɗe ko ba jima. Ba su fito da shi ba, sun ba da rahoton galibi saboda dalili na tsaro kamar da suka sha faɗa. Kan manta a shirin da bai jima ba, shirin da ya gabata, mun faɗi cewa sun ainihin wato fito da wani bidiyo da tun shekara ta 2024, ƙarshen shekarar, kimanin kusan sama da rabin shekara da faruwar abin, amma ba su fito da bidiyon ba sai yanzu. To yanzu shi ma wannan irin haka ne. A rahoto na gaba suka ce bayan da wasu daga fagen daga, ma na mayakansu, mujahidanmu sun tabbatar da kai hari akan wasu sojojin Isra'ila. Waɗannan sojoji sun ɗuru a cikin wani gida da inda suka buɗe musu wuta da wato makamai masu linzami a yankin wato Qar'a ta biyar da ke Baitu Lahiya a arewacin zirin Gaza. Shi ma wannan ya faru ranar 24 watan biyar shekara ta 2025. Waɗannan sojojin da aka yi hari su ma ga dukkan alamu an halaka su. Haka zalika sun sanar da yanda wato bataliyar mujahidai suka ci nasarar harbo wato sauko da wani wato jirgi maras matuƙi nau'in Evo Max 40 a Evo Max 4T, suka harbo suka sauko da kamo wannan jirgi a daidai lokacin da jirgin yake gabatar da aikin leƙen asiri a yankin unguwar Shuja'iya da ke birnin Gaza. Ba shakka wannan ganima ce daga cikin ganimomi. Irin waɗannan jirage da bama-bamai da nakiyoyi waɗanda sojojin Isra'ila suke kai su Gaza ko su harba su Gaza, galibi idan suka faɗi ba su fashe ba ko suka ci nasarar kamo su, to sukan mayar da su ne su martani da su akan sojojin Isra'ila. A misali, a shirin da gabata mun ambaci har-haren da aka yi akan sojojin Isra'ila, kama da kan kasuwar sojoji masu yawa da suka ɗora a cikin wani gida don da Isra'ila ko da suka kashe ta hanyar tada musu mabamai a cikin tankokinsu, mabaman da suka ce sun tanada tun a baya sun binne su. Duka sun sanar da cewa mabamai ne waɗanda sojojin Isra'ila ko rokoki ne da sojojin Isra'ila suka harbo, amma ba su ci nasarar fashewa ba, da su suka yi amfani wajen halaka su. To shi wannan jirgin maras matuki ƙarshen sa zai aiki ne akan sojojin Isra'ila. Haka zalika sun sanar da kashe wasu sojojin Isra'ila a waje guda, kamar da suka ce bayan dawowar su daga fagen daga, mujahidan Al-Qassam sun tabbatar da kai hari akan sojojin Isra'ila da adadin su ya kai mutum huɗu daga cikin sojojin wato 'yan Sihoniya ta hanyar yin ruwan wuta akan su da wasu daga cikin wani adadi na wato makamai masu linzami da suke kishiyantar mutum ɗaya, wato anti-personnel kenan, tare da wato fasa wasu nakiyoyi ga wasu wato sojojin injiniya 'yan Sihoniya waɗanda suka ainihin wato ko saɗaɗa cikin dare suka bi ta kan titin Mantar da ke gabashin unguwar Shuja'iya da ke birnin Gaza. Wannan Mantar ɗin akwai wani harin kwanton ɓauna da suka masa take da Kama'inul Mantar, wanda na yi kuskure ne tashifi wajen karantawa, na ce Kama'inul wato menene ma na faɗa, ina ji manzar ne, na dai manta abin da na faɗi, to kuskure ne wannan. Kama Shari'ul Mantar guri ne, titi ne. Mantar ɗin yanki ne na Suto akan titin yadda zai kai ka zuwa ga Mantar a wannan yanki da ke gabashin wato unguwar Shuja'iya da ke birnin Gaza. A nan ne suka kashe waɗannan sojoji a yanzu a cikin wannan nake magana, amma wancan har-haren kwanton ɓaunan sun faru ne a hakikanin wato yankin Mantar ɗin, nan kuma ya faru ne akan titin da zai kai ka zuwa ga Mantar. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma ma dai sun sanar da cewa bayan da wasu daga fagen daga, mujahidai na Alƙassam sun ci nasarar kai farmaki akan wata tankar yaƙi samfurin Merkava ta hanyar harba mata makamin linzami da yasu mai lamba 105. Wannan hari ya faru akan titin Biyara Kindil da ke gabashin Unguwar Shuja'iya a birnin Gaza a ranar 22 ga watan 5 shekarar 2025, ma'ana kwanaki 4 da suka gabata kenan, akasin sauran hararen kwanaki 2 da suka gabata. Haka zalika kuma dai a ranar 22 ga watan 5 shekarar 2025, bayan dawowa daga fagen daga, mujahidin Alƙasam sun sanar da kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gida ta hanyar harba musu babaman antifa-arsenal. Kuma wasu daga cikin mujahidai sun ga, wato me zan ce, gabbai na su waɗannan wato sojojin Isra'ila da aka tara mai gutsatsarin su, sun ga gutsatsarin gaban su waɗanda sojoji ne masu yawa, suka ce sun ga jikinsu yayi fata-fata, yayi gutsi-gutsi, ya barbazu a filin wajen. Bayan nan gurin suka tashi suka fara wato gumurzu da waɗanda suka yi saura daga cikin wato waɗannan sojoji ta hanyar amfani da ƙananan makamai, kamar yadda suka kai farmaki akan wata tanka Merkava ta hanyar amfani da makami linzami ne a mai lamba 105 a wato titin wato Nazar da ke gabashin unguwar Shuja'iya a birnin Gaza a ranar 22 ga watan 5 kamar da muka ambata. Ba shakka wannan hari ne babba, kuma bidiyo ne da zai fito wanda yake cike da ban mamaki, wanda zai nuna mana wata sura, wani hoto mai kyau wanda ya nuna yadda aka yi wannan gwamnati, ta yadda an tada mabamai akan sojoji, wasu sun yi bindiga sun tattarwatse a wajen. A daidai wannan lokaci aka fada kan waɗanda suka saura, aka fara gumurzu da su, sannan aka tada wato tankar yaƙi aka tashe ta daga aiki. Ba shakka wannan zai nuna mana hotuna na yaƙi na jarumta da bajinta idan suka fitar da bidiyon. To in masu kallo, Allah muku rahama, ga hari na ƙarshe ƙarshe wanda shine sanarwa ta ƙarshe da suka yi zuwa yanzu da nake magana, shine kashe waɗancan sojoji guda 10. Suka ce bayan dawowar su daga fagen daga, mujahidan Alƙasam sun tabbatar da kai farmaki akan wasu sojojin Siyoniya na ƙasa waɗanda adadin su ya kai kimanin mutum 10 ta hanyar yi musu ruwan bamamai na antifasinal, inda suka kashe waɗannan sojoji suka bar wasu a cikin rauni. Wannan ya faru a yankin Atsatira da ke Baitul Lahiya da ke arewacin zirin Gaza. Shi ma wannan jiya jiya ne wannan ya faru, suka ce ya faru a jiya ranar 25 ga watan 5 shekara ta 2027. To in masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan rahotanni da ba saka musu bidiyoyi ba, idan suka fitar da bidiyon kamar da muka ambata, za su nuna muku hotuna na yaƙi na jarumta masu abin mamaki. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.